Yarena Addinina, babi na 41. Bismillahirrahmanirrahim. Michael ya je gaban mahaifiyar Iman da mahaifinta, ya durƙusa ya gaishe su. Kamar yadda Iman ta ba su labarin Michael, haƙiƙa gaskiya ne. Michael ya canza ba kamar da ba. Sanda yake saka ɗan kunne, sarƙa da tafka-tafkan zobuna a yatsu. Ya zama nutsatstse, mai kunya da ladabi da biyayya. Suka amsa masa cike da fara'a. Ya kira matarsa, ita ma ta zo ta gaishe su. Iman da jama'a sai hotuna ake ɗauka. Ta ɗauka, ita da ɗanta Huzaifa, Muhammad da Suhaib. Iman ta ɗauka da mahaifanta da ƙannenta. Muhammad riƙe da allon saukarsa a tsakiyarsu. Aka ɗauki Iman, Muhammad, maruƙan Muhammad, wato Ibrahim da matarsa Salma, da 'ya'yansa Aisha, Abubakar, Usman da Aliyu. Aka ɗauki Iman da Muhammad da iyayen Huzaifa. Aka ɗauki Iman, Suhaib da Hamma Huzaifa. Aka ɗauki Iman, Suhaib, Muhammad, Baba na Doko, Baba na Kano, Mama da Gwaggo. Sannan aka ɗauke su su duka, wato Iman, Suhaib, Muhammad, Michael, maruƙan Muhammad, Najib da matarsa Naja'atu da ɗan jaririnta a hannunta, sai Baba na Doko, Gwaggo, Baba na Kano da matarsa, Zubaida da mijinta, iyayen Iman da iyayen Huzaifa. Matan kayansu iri ɗaya, maza ma yaransu da manyansu kayansu iri ɗaya. Shigar Larabawa. Sai Iman ta sa aka ɗauke ta a hoto, ita da Mama Tabita, da mijin Mama Tabita, wanda shi ma a yanzu haka cikakken musulmi ne. Iman ta je tsakiyar ƙawayenta mata da maza Mamuyawa, waɗanda tuni suka rungumi musulunci a hannun Iman, waɗanda suka yi sallama da jahilci, duhun kai da talauci a sanadiyyar Iman. Ta canza musu rayuwarsu gaba ɗaya. Ta ba su izinin duk matsalar da ta taso su gaya mata. A shirye take ta taimaka musu. Iman, Muhammad, Fadila, mijin Fadila, da 'ya'yansu su ma aka ɗauke su. Iman da masu aikinta mata da maza aka ɗauka gaba ɗaya. Suhaib, Iman, kakarsa, Hajja da 'yar Hajja da iyayenta aka ɗauka. Iman, Suhaib, Aziza, Ashraf, Hanna da Haisama ma aka ɗauke su. Sun zuba kyau ainun a hotunan nan. Iman ta yi alƙawari za ta wanko hotunan nan masu ɗimbin yawa don a raba wa masu son ganinta su ganta. Muhammad aka kira aka ba shi lasifika ya fara rangaɗa karatu mai daɗin saurara da ƙira'a mai daɗi irin ta Iman. Jama'a duk suka zazzauna suna sauraron Muhammad. Ma'aikata suna ta raba abubuwan da aka buga da hotunan Muhammad, kamar kalandu, memo, jakunkuna, sallayu, atamfofi, hijabai, ƙur'anai, littafin rubutu masu kyau. Tun daga wani kamfani a London suka sa aka buga musu na musamman. Abinci da abin sha kuwa babu wanda aka yi wa iyaka. Kowa da kansa zai zuba abin da yake so yadda yake so. Komai akwai, babu ce kawai babu. A jere a kan zungureren teburin da aka cika da abinci. Daga ƙarshe Iman ta je ta zauna kan wata kujera. Muhammad shi ma a kusa da ita a kan tasa kujerar. Da teburi a gabansu wanda ke ɗauke da ƙur'anai a kai. Iman ta dubi ɗimbin jama'ar da ta tara, gaba ɗaya sun zagaye ta suna sauraron ta. Ta tuna mutane da dama waɗanda a da ba musulmai ba ne, a yanzu kuwa sun musulunta. Kukan daɗi ya keto mata, sai ta share hawayenta ta yi murmushi. Cikin harshen Hausa ta ce, "Gaba ɗayanmu nan addininmu ɗaya. Allah ɗaya muke bautawa. Mun yarda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzonsa ne. Amma kuma yarenmu daban-daban. Shin da wanne yare zan yi magana yadda kowannenku zai ji, zai fahimce ni? Idan na yi magana da Turanci wasu ba sa ji. Idan Fulatanci ne da yawa ba sa jin Fulatanci. Balle in yi magana da Ibo, Tangalanci ko Mamuyanci, waɗanda suke ji a cikinku kaɗan ne.
Sai su duka suka ɗau dariya, waje ya hargitse da hayaniya. Kowa yana ambaton ta yi magana da yarensa. Iman ta yi dariya ta ce, "Ina ganin kusan kowannenku a nan yana jin Hausa. A ganina mu yi amfani da yaren Hausa a matsayin yarenku kuma yarena." Iman ta yi gyaran murya ta yi bismillah, sannan ta fara karanto hadisai tana fassarawa da Hausa. Ta ɗauko tarihin Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam tun daga ranar da aka haife shi har ranar da ya yi wafati. Ta gangaro rayuwar sahabbai har zuwa rayuwa irin tamu ta yanzu. Ta ce, "Shin ba za mu yi koyi da rayuwa irin ta lokacin Annabi ba?"
Yanzu dukkan musulmai sun rarraba, masu hali ba sa tausayin marasa hali, masu mulki ba sa tausayin talakawansu, talaka ba ya haƙuri da talaucinsa, 'ya'ya ba sa tausayin iyayensu, iyaye ba sa ba wa 'ya'yansu tarbiyya yadda ya kamata, ba a soyayya don Allah sai don wani hali. Musulmi ya kashe musulmi saboda kuɗi ko neman mulki ko don ya faɗi gaskiya. An danne gaskiya an ɗaukaka ƙarya. An ɗaukaka duniya tamkar ba za a mutu ba. Sace-sace sun yi yawa, gulmace-gulmace sun yi yawa, cuta, damfara, hassada, ba babba ba yaro. Kowa ba ya tausayi, burinsa ya samu wani ya rasa. Iman ta yi kira, ta yi roƙo ga 'yan uwa musulmai su gyara halayensu, su ji tsoron Allah, su so junansu saboda Allah, su yi aure saboda Allah. Hawaye ne ke zuba daga idanuwan Iman da gaba ɗaya masu sauraronta. Kowa ya yi shiru, wasu sun doka uban tagumi suna sauraron Iman. Hawaye ne ke ta kwaranya daga idanuwansu. Haƙiƙa Iman ta haɗu da ilimi, ta iya wa'azi mai ratsa zuciya. Ka ji tunaninka da rayuwarka gaba ɗaya sun ƙaura lahira. Mahaifiyar Iman sai kuka take, tana duban irin baiwar da Allah ya yi wa 'yarta da ta haifa a cikinta. Ta gode wa Allah da ya ba ta 'ya irin Iman, har Allah ya sa ta musulunta a sanadiyyarta. Daga ƙarshe Muhammad ne yake karanta Ƙur'ani, Iman tana fassarawa. Ayar da suka karanta ta ƙarshe, wacce daga ita za a rufe taro da addu'a, saboda magariba ta kawo kai, ita ce Suratul Kafirun.
Sai aka ɗauki kabbara gaba ɗaya wajen, aka rufe taro da addu'o'i, sannan aka tashi. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. A nan na kawo ƙarshen wannan taƙaitaccen littafi nawa. Na gode muku da bani lokaci. Na gode, na gode. Sai mu kasance a wani shirin, insha Allah.